الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلم، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci sake haɗuwarmu a wannan gari na sunna, gari na Kahe ko Kafe in ji Basakkwace. Wannan gari Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka. Ba da daɗewa ba mun gabatar da wa'azi a kwanakin baya a daidai wannan bagire, kuma yau cikin iyawar Allah mun samu sake hallara a wannan gari sanadiyar 'yan uwa da suka gayyata a zo a yi nasiha a karantar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Tsururu, wato garin da sunna ta wa bid'a tsururu in Allah ya yarda. Ɗazu ni da Malam Nasir Saleh Abu Aisha hafizahullah da alaramma Malam Fahad, duk da sanyi ya kaji yau, da Malam Muhammad Malam ɗan agaji Sautul Huda NTA Tudun Wada Gwauro, muka kama hanya muka je muka gabatar da wa'azi, muka dawo, kuma yanzu aka shirya wa'azi a wannan gari. Allah ka samu yi don neman yardarsa. Inda kurakurai suka auku, Allah ya yafe mana. Allah ya ƙarfafa mu da ikhlasi da yi don neman yardar Allah. Allah ka sa abin da Malam Nasir Sale ya karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki ya zama sanadiyar tsiran mu zuwa aljanna. An taru ana ban kusanyi gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, amma ga dakarun sunna a garin Kafi sun kafe sai sun saurari wa'azi. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa da iyaye, Allah maɗaukakin sarki a farkon Suratul Baƙara ya kawo sifofi na mutane guda uku. Ya kawo sifofi na masu imani, ya kawo sifofi na kafirai, sannan ya kawo sifofi masu hatsari, su ne munafukai. Allah ka tsare mu, Allah ka sanya mu kasance masu imani na gaskiya. To da Allah ya ƙare wannan gaba ɗaya jawabin, ya yi jawabi akan masu imani, ya yi jawabi akan waɗanda ba su da imani, ya yi jawabi akan munafukai. To Allah maɗaukakin sarki sai ya dunƙule waɗannan nau'ukan gaba ɗaya musu kira ƙwara guda, wanda kira ne da Allah maɗaukakin sarki yawa dukkanin mutane, dukkanin nau'ukan gaba ɗaya, wanda shine umarni na farko da Allah ya bayar a cikin Suratul Baqara. Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqa.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ubudu rabbakum, ku bautata wa ubangijinku, ku kaɗaita Allah da ibada, kar ku bauta ma kowa ba Allah ba. Ba a bauta ma kowa komi matsayinsa in ba Allah ba. Duk darajar mutum, darajarsa ba ta kai a bauta masa ba. Duk matsayin mutum, matsayinsa bai kai a bauta masa ba. Duk martabar mutum, martabarsa ba ta kai a bauta masa ba. Duk shaharar mutum, shahararsa ba ta kai a bauta masa ba. Duk ilimin mutum bai kai a bauta masa ba. Duk matsayin da ɗan adam ya kai bai kai a bauta masa ba. Ita ibada haƙƙi ne na Allah wahdahu la sharika la. Manzon Allah a hadisi tabbatacce ya ce baya halatta ga mutum ya bauta ma mutum ɗan uwansa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya kira, ya yi kuɗin goro, ya kira dukkanin mutane, ya ce mu kaɗaita shi da bauta. Don haka da ni da ka magana da duk masu saurare, mu ƙoƙarta ibadun da muke yi mu yi don neman yardar Allah. Sannan kan mu yadda wani dalili daga cikin dalilai na rayuwar duniya ya sa mu yi aiki ba don Allah ba. Wallahi da aiki ba don Allah ba gara ma ba a yi ba. Don haka ibada ba a wa kowa sai Allah. Kakki je wurin boka domin wai neman farin jini. A idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babban matsalar mu, akwai abubuwan da ke raba mutane da bautar Allah. Daga ciki akwai son duniya. Idan ya rufe zukatan bayin Allah, idan zuciyar mutum ya zama na duniya ta cika shi, to komi yana iya saboda ya samu duniya. Daga cikin abin da ke kai mutane zuwa ga bokaye akwai son duniya ido rufe. Boka ya je ya bashi tsafi ko ya bashi wasu sabo da zai yi domin ya samu duniya. Wani za a haɗa shi zina da ƙananan yara, sai a ce idan yana son ya samu matsayi ko ya samu kuɗi ko ya samu nasara ko ya samu ɗaukaka, to sai ya kama yin zina da 'yan shekara 10, shekara 11 zuwa ƙasa. Allah ka tsare mu. Wani abin da ke kai shi zuwa ga boka ya rabu da Allah shine neman farin jini. Wai yanzu ta lalace, wai har da 'yan mata ke zuwa gidajen bokaye, wai neman farin jini suke yi. Ah, to ke je neman farin jini, shi ba sai ya gyara nashi jini ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa boka yake ta zina da 'ya'yan mutane, saboda ya ga wata yarinya ga ta sakwaf sakwaf, sai ka ce sakwara, shi ko gashi maye da kwaɗan tsiya, gashi ƙazami dawun dawun. Ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kina son ki yi farin jini ki auri mai kuɗi, to wallahi sharaɗi shine sai an yi zina da ke. Akwai wanda aka je inda yake saboda matsafi ne, ya ce shi sai an kawo mai fararen mata wayanda farinsu bai garwaya da ja ba, farare tas, kaji kaji mugu. Aka je aka kawo mai, yayi zina da su. Aka ce to yanzu kai aka jira, matsiyaci. Ya ce a ai wayannan farinsu bai cika ba, sai an ƙara kawo mai wasu. Kaji ɗan iska. Allah ka raba mu da mugayen malamai. Allah ka raba mu da bokaye. Ya Allah, in suna da niyyar shirya, Allah ka shirya su. In ba su da niyyar shirya, ya Allah ka yi muna maganin su. Amma wallahi bokaye bala'i ne, su raba ka da Allah, su raba ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan su raba ka da abin da kake ƙoƙarin ka samu. Kai kana ƙoƙarin ka nemi taimako gare su, baka san kai ka taimaka musu ba. Idan gaskiya ne shi, me yasa ba zai yi kowa kuɗi ba? Ko bai son kuɗin?
Daga cikin abin da ke kai mutane ga boka akwai neman lafiya. Kila mace ta bata da lafiya, tana fama da kila iskoki ko sihiri ya same ta. Wurin neman magani sai a je wurin boka, ƙarshe ya ce sai ya yi zina da ita. Wanda duk ya je wurin boka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallah ce ta kwana 40 Allah bai da buƙata, kuma dole sai ya yi. Akwai hatsari ko babu? Wanda ya je inda boka, sallah ta kwana 40 Allah bai da buƙata. Wanda ya gasgata boka ga abin da ya faɗa, to ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na daidai, ya ku yan uwa, ku sani boka kafiri ne. Boka kafiri ne, ba musulmi ba ne. Waya ake a gane boka? Boka yana da sifofin da ake iya gane shi. Sannan boka ba zai zama boka ba sai ya zama kafiri, ya rabu da Allah, ya rabu da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu yadda za a yi boka ya yi bokanci ya samu nasara sai ya haɗa kai da aljanu. Su kuma aljanun ba za su rinka biya mai bukatun shi ba sai ya kafirce ma Allah, sai ya yi musu wata ibada da ake wa Allah. Ko dai ya rinka yi musu sajada, haƙƙin waye? Wanda ya sujada ga wani Allah, me sunan shi? Me sunan shi? Ko kuma su ce sai ya yi wanka bisa Alƙur'ani. Ko kuma su ce sai ya rinka yin sallah da janaba. Ko sai ya sadu da mace lokacin da take cikin jinin al'ada, ya zo ya yi sallah. Ko a kawo mai jinin mace na al'ada ya yi tsafi ya zuba ma Ƙur'ani. Aljani ba zai ƙulla alaƙa da boka ba sai ya kafirce ma Allah gaba ɗaya. To daga nan ne iya kafircin ka, iya biyayya da aljanu za su ma. Sai ka ga mutum ya zo ya dawo yana faɗin billahi lazi yankan wuƙa, yankan wuƙa, ai ba ku sani ba, ina zuwa kafin ma in buɗe baki in faɗa mai labarin abin da ke tafi da ni, ina zuwa sai ya bani labari, wallahi boka ne. Kana zuwa inda mutum ya ce ma ai ba abin ga kawo ka ba, wallahi boka ne. Allah ka gafarta mana. Don haka wannan yana daga cikin bala'in da ke addaba al'ummarmu. An rasa gane malaman Allah, saboda malaman tsibbu ma malamai aka ce masu wai. Wai ɗan tsibbu malami, to a ina ya zama malami? Saboda yana shigowa cikin rigar malanta. Da muna ƙanana, ai idan aka ce ma mutum boka ne, ai ba a gani ne cikin gari ko? Sai dai a gani daji, can cikin daji da shi da duwatsu ko? To amma yanzu saboda wayewa ta zo, sai ka ga malamai, sai ka ga gidan malamin tsibbu malam, sai ka aza wani ɗan ƙwarya ƙwarya ɗan majalisa adda shi. Ka ji an ce ai malamin wane na. Wallahi kuma ba abin da ya kai mai in ba tsafi ba. Don haka ya ku bayin Allah, mu nisanci zuwa wurin bokaye, mu nisanci ɗaura laya. Ba karantarwar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ne. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa, ka roƙi Allah, duk buƙatunka Allah shi ke biyan su. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan kana neman taimako ka nemi taimakon Allah, domin shine mai taimakon kowa a duniya. Ya Allah ka taimake mu akan tabbatuwa bisa addininka. To shi yasa Allah a nan ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku kaɗaita Allah da bauta. Ya ku jama'ar musulmi, wannan shine kira na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a tun daga sama har ƙasa. Ba ma kira, malamanmu ba sa kira zuwa a girmama su ko a kaɗaita ko a bauta musu, a'a, muna kira ne zuwa a bauta ma Allah. Mu abin da muke cewa shine da mu da ku duk mu zo mu kaɗaita Allah da bauta. Ka zo ka yi riko da Alƙur'ani, ka yi riko da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata, ko baka yadda ba tare da mu kake, ɗan izala kake. Don haka kaɗaita Allah da bauta shi ba ma barin faɗa, ba a bauta ma kowa sai Allah. Malami komi matsayinsa, komi iliminsa, ba a bauta masa.
Menene ƙarshen darajar malanta? Ba waliyantaka ba? To ba a bauta ma waliyi. Idan za ka tara waliyai gaba ɗai, annabi ya kai su ko bai fi su ba? Nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. Annabi guda ya fi duk waliyan da a duniya, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, annabi guda ya fi su daraja. To duk da darajar annabi, Allah bai yarda a bauta masa ba. Waye saura kenan? Babu. Mala'iku ba sa sabon Allah ko? Suna umarni, suna aikata abin da duk Allah ya umarce su. Ba su da aiki sai biyayya ga umarnin Allah. Allah bai yadda a bauta musu ba. In ka bauta ma mala'ika, ka zama mushriki. In ka bauta ma annabi, nan ma ka kwafsa, ka koma mushriki. Allah ka tsare mu. Ba ni na faɗa ba, ka a ce na zo da sabon karatu kaffe. Jawo mana aya cikin Alƙur'ani. Wala ya'murukum an tattakhidul
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Aya'murukum.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala ya'murukum, Allah baya umurtar ku, an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, ku riƙe su arbaban, iyayen giji kuma bayan Allah. Waye wannan magana? Allah ya ce bai umurtar ku, baya umurtar ku ku bautata ma mala'iku ko ku bauta ma annabawa. Allah ya ce aya amurukum bil kufuri, yanzu shin Allah zai umarce ku da yin kafirci? Kenan bautar mala'ika menene? Bautar annabawa menene? To ballanta na waliyi ko wani shehu. Ka san mu shehu guda gare mu na gaskiya, Shehu Dan Fodiyo ko? Shi da ya jihadi da Shehu Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello, su mun ka sani malaman Allah wayanda suka karantar da al'umma tauhidi. Amma malaman bidi'a mugaye sun zo sun laɓe da shehu, suna cin amanar al'umma. Saboda shi wanda bai sani ba, da ya ji an ce shehu, wa yake tunani? Shehu Dan Fodiyo. Shi da ya karantar da al'umma sunna, ya karantar da al'umma abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne mayan Allah na gari, wayanda suka karantar da al'umma gaskiya. Amma ba wani wanda zai zo ya ce ga ya zo da abin da ya fi na manzon Allah ba. Baya, Allah ya ce baya umurtan mu mu bauta ma mala'ika ko mu bauta ma annabi. Allah bai yadda a bauta ma kowane annabi daga cikin annabawa ba. Duk annabin da aka bauta ma, Allah ya ce bai ba da umarni ba, bai yadda ba, kuma wanda ya bauta mishi ya yi kafirci. Aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna, yanzu Allah zai umarce ku da kafirci bayan can da kuna musulmai. Kenan menene musulunci? Shine kaɗaita Allah da bauta. Menene kafirci? Shine bauta ma wani Allah. Allah ka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka, ya ku bayin Allah. Don haka shi yasa, ya ku bayin Allah, ba a bautar kabari, ba a me, ba a bautar kabari, sannan ba a roƙon kabari. Malam, sai ka ga mutum ya zo ya rungume kabari, yana ambaton sunan wanda ke cikin kabari, yana ambato ne, yana "Ka taimake ni, ka taimake ni." Yanzu don Allah, wanda a cikin kabari da kai da shi, waƙa neman taimako? Ya halatta ka roƙi mutum abin da Allah ya iya bashi mulki, amma da sharaɗi. Na farko, duk wanda za ka roƙa sai ya zama rayayye, sai ya zama yana da rai. Sannan abin da za ka roƙo ne abin da Allah yana iya mallaka ma ɗan adam ne. Ina fatar mun fahimta. Yanzu ga alaran kusa garan ko? Ko ba haka ba? Na ɗaya dai ga shi rayayye ko? Sai in ce, "Alaramma, don Allah sanyi nika ji, taimaka min da rigar ga insa." Yana da rigar ko bai da? Kaga gashi da rai kuma yana da abin da na roƙe shi, Allah ya ba shi iko ya mallaka. Amma ka roƙi abin da alaramma bai iya mallaka, abin da Allah ɗaya ya mallake shi, ka roƙi wani Allah da shi ba Allah ba, to wannan shirka ne. Sannan idan ka kira wanda bai da rai, nan ma ka kwafsa, domin wanda ya mutu yana ji? Ka yanzu don Allah, ba wanda ya mutu ba, wanda aggada yana jin mu?
Wanda a Tsururu yana jin mu? Wanda a Takule yana jin mu? Wanda a Dolawa yana jin mu? Wanda a gidan lalle, gidan lailai. Da Allah suna jin mu? Don Allah, waɗanda annan ba sa jin mu, me kake tunani ga wanda a cikin kabari? Yanzu don Allah, kai da annan zaune, matarka tana gida, idan ka ce matata I love you, don Allah za ta ji ka? Me yasa ba za ta ji ka ba? To sai wanda a cikin kabari. To ta kaka za a yi wanda a cikin kabari ya ji ka? Malam, ba mu aya, in tad'uhum la yasma'u du'a.
In
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir. Wa zai baka labari kamar mai bada labari? Shine Allah. Allah ka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka. Don haka ya ku iyaye masu albarka, kadaita Allah da bauta shine abun da Allah ya kawo mu duniya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ku bautata ma Allah, Allah ya ce wanda shine ya halicce ku. Wa ya halicce mu ya ku bayin Allah? Kana digon mani, baka san process da an kai ba. Daga digon mani ka dawo gudan jini ko? Daga nan sai tsoka ko? Kwana 40 40 ko? Kamar yadda hadisi ya yi bayani, nutfatan summa yakunu alaqatan mislu dhalik ko? Summa yakunu mudghatan, har zuwa a kai me a halitta ka. Lokacin da kake cikin ciki za a turo mala'ika ya busa ma rai. Don Allah in tambaye ku, radda ɗan adam yake cikin ciki, wa ke kare shi? Wa ke kula da shi? Lokacin da kake cikin ciki fa, ga duhun mahaifa, ga duhun cikin mahaifiyarka, haka ne ko ba haka ba? Don Allah wa ke kula da kai? Wa ya baka tsaro? Wa ya kiyaye ka? Sannan kana cikin cikin mahaifiyarka amma kana cin abinci, wa ya baka? Ta hanyar cibiyar mahaifiyarka, ta nan ne, ta nan ɗan adam yake cin abinci lokacin da yake cikin ciki. Yana da hanyar cin abinci ƙwara ɗaya, haka ne ko ba haka ba? Duk aka yi wanga process sai da kai wata 9 cikin cikin mahaifiyarka, ba wanda ya san wa za a haihuwa, na ƙwarai za a haihuwa ko ɗan banza, liman za a haihuwa ko alaramma ko shege ko ɓarawo, ba wanda ya sani. Duk wa ya baka kariya? Yanzu don Allah, wanda ya iya kare ka lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, sai da ka zama ƙato wurjigege, sannan bai iya baka kariya sai ka ɗaura laya. Don Allah, hankali ma zai iya ɗaukar wannan? Lokacin da aka haife ka cikin cikin mahaifiyarka, kana da hanyar samun abinci hanya ɗaya. Ranar da aka haife ka, daga lokacin hanyar abincinka ta koma guda biyu, ta koma maman mahaifiyarka na dama da na mi, na hagu. Hikima ce daga wa? Waye wannan aikin? Allah ka ba mu ikon gane ka. Kana nan ɗan jariri baka iya tafiya, daga nan kai na rawa, ko ba haka bane? Baka iya zama, baka iya tsayi, can kai ya fara tsayawa, a fara cewa kai ku aje shi, sai kaga an ɗauko ka an dabke dab. Daga nan shina haka har shi faɗi, a ce Allah sarki, wane ya faɗi, bari a tasai. Daga nan sai rarrafe. Wata ran sai ka ji ta ce wallahi sai na sharɗe ka in kana min ɓanna, ya fara iya rarrahe. Don Allah, duk wa kula da shi a lokacin da yana haka? Ana nan daga rarrahe sai ya fara tsayi. Wata ran ma ya ƙwallon hura ya riƙa shi faɗa ciki, ko ya tunkuɗe ta ta faɗi wurin koyon tsayi. Ko da kuka ankara ku ji kuka ne, a ce lahiya wani ga kuka, ta ce ke wallahi ɓanna ya mi yaron ga shi na ni buge shi. Daga nan daga tsayi sai ya fara tata. Don Allah wa ya kula da shi? Yanzu da mu nan gaba ɗaya akwai wanda ya san da zai fara tatan? Akwai wanda ya san zai fara tsayi? Duk aikin waye? Yanzu don Allah, Allah da a haka Bai cancanta mu bauta mashi ba shi kadai? Kana nan har yaro ya iya tafiya, wata ran in ya wa mama ta laifi ta biyo shi da gudu, sai dai ta faɗi shi ya tsere. Ko ba haka ba ne? Wata ran sai an biyo garka ana neman a kama shi, amma ya gagara kamuwa. Yaro ya taso, Allah ya kula da shi, ya girma, sai ya balaga, ya mallaki hankalin kansa, wai sannan zai fara tunanin, to yanzu kan ya kamata mu samu taimako, mu samu tsari. Tsari? Kai ka mance da kana cikin mahaifiyarka wa ya tsare ka? Dan renin wayo. Allah ka kare mu daga shirka. Don haka Allah shine ya halicce mu. Kuma ka duba ka ga yadda Allah ya halittar ka. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Halitta mafi kyawu da Allah yake nan ta ɗan adam. Kai, malamai suka ce da za a halicci ɗan adam da wayoyin ga da harkar technology, ai amfani da na'urori a halicci ɗan adam ƙwara guda. Ƙwara guda yanzu a halicci ɗan adam ko? To ƙwara guda sai ya girma Afirka gaba ɗai. Ba wai Najeriya da Nijar da Chad ba, a Afirka gaba ɗai sai ya gama ta. Saboda na'urorin da ɗai Allah ya samu ɗan adam cikin ƙwaƙwalwa tai, wallahi sun fi Najeriya da Nijar girma. Kai na abba ka sani ba. Yanzu nan cikin zuciyarka da ƙodarka baka san irin process ɗin da ke taking place ba. Yanzu akwai organ ɗin da shi ke juya jininka, kai kana nan kawai kana ganin ka ga ka kafi lahiya lau, baka san mi ka faruwa ba, shi yana nan yana aiki. Zuciyarka kullum aiki take yi, 24 hours ba ta tsayawa. Ko bacci kake yi, aiki take yi. Duk waye kula da wannan? Allazi khalaqakum. Allah shine ya halicce mu, ya ku bayin Allah. Kai, ba mu kaɗai ba, Allah ya ce wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku. Tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, wa ya halitta? Ina mutanen, ina Adawa suke? Wallahi an yi su sun wuce, kuma mu ma za mu wuce. Ina Samudawa? Ina mutanen Annabi Shu'aibu? Ina mutanen Annabi Hudu? Mutanen Annabi Ludu? Mutanen Annabi Yusufa da Annabi Shu'aibu da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da Annabi Yunusa da Annabi Sulaiman da Annabi Ayuba da Yaquba da duk wa ya halicce su? Suna ina yanzu? Wallazina min qablikum. Allah ya ce la'allakum tattaquna. Allah ya wannan ne domin ku ji tsoronsa, ko don kwa ji tsoron Allah. Bayan haka, allazi ja'ala lakumul arda.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Na'am.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Don haka duk inda ka zo da ka ɗaga kai haka za ka ganin ta, da ka ganta kafi haka take.
فلا
Kuma ba ka ganin babu gimshiƙi, ga ta nan, babu turaku. Yanzu in mun isa a buge filolin ga gani in wurin ga na zaunuwa. Amma ka ji da halitta Allah take. Sannan ka taɓa ganin radda sama ta tsage a ce a kira injiniya shi ɗan ɗinke ta? Ka taɓa gani? Kai ka san akwai ubangijin da ya ta. Was sama'a bina'an. Allah ka ba mu ikon kaɗaita ka da bauta. Sannan sama da kuke gani, nisanta da mu nan ya kai nisan tahiyar shekara 500. Rana da muke gani, tsakaninmu da rana akwai kusan mil kusan miliyan 90 da wani abu tsakaninmu da rana. Amma kake jin zahinta. Wata abbe kai nisan ba, shi ya ɗan fi kusa-kusa fiye da rana. Ka duba halittar rana ɗaya ka gani, ga ta da haske kuma girma gare ta. Duk waye wannan? Ga taurari, sannan ga mala'iku a sama, sama ta ɗaya, sama har zuwa ta bakwai, duk mala'iku ne. Was sama'a bina'an. Allah shi ne ya yi wannan. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a.
Sannan Allah shine ya saukan muku ruwa daga me? Daga sama. Don Allah yanzu idan aka yi tsayar ruwa, wa ake roƙo? Don shi adda kayan shi. Ko akwai mai iya kawo ruwa ba Allah ba? Wallahi da ba mu saki shan su. Yanzu da za a ce kila dagaci ko hakimi ko ciyaman na local government, idan aka rasa ruwa inda shike za ana kai ka san akwai matsala. Amma idan muka rasa ruwa, wa muke roƙo ya bamu ruwa? Idan muka roƙa yana jin mu ko bai ji? Yana bamu ruwan ko bai bamu? Wannan ɗaya dalili ne da ya kamata mu kaɗaita shi da bauta. Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce da ya saukar da ruwan kuma fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya fitar muku arzikin 'ya'yan itace, 'ya'yan gona. Kuna duk manoma kuke. Lokacin da mai shuka zai zo ya yi shuka, bai san ya za a yi ba. Zai je ya samo taki da iri, ya gyara hili, ya share ko ya zo ya tona ya sa. Sauran aiki na waye? Da Allah ya sanar da za ta hitowa. Sannan lokacin da za ta fitowa, ya san idan ta fito wadda za a yi amfani da ita kafita ko wadda za a kai wa tsururuta ko wadda za a yi gada da ita ta, ya sani. To shi Allah ya sani da ka shuka, ya san wanda zai cin wannan abin da ka shuka. Albasar da ka shuka, shi Allah ya san duk waɗanda za su yi amfani da ita. Wani ilimi sai wa? Sannan ka duba lokacin da ka zo ka yi shukan nan, da shukar da ƙasa, wa ya fi ƙarfi? Wa ya fi ƙarfi? Amma ganyen sai ya ratsa ƙasar, kuma ta fi ƙarfi, amma ya ratsa ya fito. Aikin waye? Ha? Har yanzu ba mu gane Allah ba. Allah ka ba mu ikon kaɗe ta ka da bauta. Don haka idan ka zo kana shuka, Allah ya san albasar da za a kai Kafe, da wadda za a kai Gada, da wadda za a kai Sakkwato, da wadda za a kai Kurmi, da wanda zai cinta, da lokacin da zai cinta, da duk Allah ya sani. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya ce to fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kishiyoyi. Fala taj'alu lillahi andadan, jam'u niddin, wa antum ta'lamuna, alhalin kun sani. Menene kishiya ga Allah? Ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Allah ka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna hazihi tazkira.
إن هذه تذكرة.
Faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Allah kana aliman.
إن الله كان عليما حكيما.
Yudkhilu.
يدخل من يشاء في رحمته.
والظالمين.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.